Injiniyoyi ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato Nigerian Society of Engineers Katsina Branch, ta ziyarci wasu ayyukan da shirin Agile ke yi wa wasu ƙananan hukumomi a shiyar Daura. A ranar Lahadi 24 ga watan 12 shekara ta 2023 ƙungiyar ta kai wannan ziyarar duba aikin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Injiniya Almustapha Sada Abdullahi. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar, Injiniya Almustapha, ya yaba ma shirin na Agile akan jajircewarsu wajen inganta ilimi a faɗin jihar Katsina.
Mun zaga, mun duba, mun ga aikin da kwangila ya yi a matakin da yake kusan kashi 90% ya gabatar da aikinsa, kuma mun yaba da abin da ya yi. Ɗan gyare-gyaren da muka gani ba masu yawa ba ne ba, wanda kuma already kafin ma mu zo mun providing injiniyoyi guda biyu waɗanda suke aiki tare da contractor hannu da hannu tun daga farin aikin har zuwa ƙarshe. Kuma a kowace rana suna ba mu rahoto da hotuna na abun da ayyukan da aka gabatar. So wannan aiki muna ƙara yaba ma wannan ɗan kwangila akan wannan aiki da yi, da su kuma ita hukumar makaranta tare da ƙungiyar su SBMC da suka jajirce, suka tsaya tare da su, suka ga an yi abin da ya dace. So muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara kira ga inda muka ga cewa shi wannan aiki na ilimi ba aiki ba ne wanda za a ce a ma gwamnati ita kaɗai a hannunta. Ya kamata sauran ƙungiyoyi su shigo a ciki, irin ƙungiyoyin sa kai, ƙungiyoyin professional bodies, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da sauransu, da attajirai da malamai da sarakai. Ya kamata kowa ya kawo gudunmuwarsa a wurin haɓaka wannan ilimi a wannan jiha tamu ta Katsina.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban makarantar Jeka Dawo ta garin Jami, Malam Jabiru Abdullahi, ya yaba ma shirin na Agile akan zaɓo wannan makaranta da yake shugabanta da kuma irin ƙoƙarin da shirin yake yi na inganta harkokin koyo da koyarwa a faɗin jihar Katsina ta hanyar gine-gine, samar da kujerun zama, samar da ruwan sha da sauran abubuwa da suka shafi harkar ilimi.
Haka nan muke ta manage yaranmu cikin damuna, muna cikin fargaba. In ana makaranta hadari ya taso, ƙarshe sai dai mu kulle makaranta. In ina gida aka yi ruwan dare, wanda kwanci hankali ya cewa azuzuwa da yawa ba su zannuwa. So amma with intervention na Agile da wannan mega grant, makarantar nan yanzu gashi ya ga yadda take. Duk ajujuwan da ba su zannuwa kusan yanzu an riga an gyara su. So gaskiya ba ƙaramin nasara ba ce muka samu wannan ayyuka da aka yi mana, kuma zai bunƙasa da an samu abin da kira conducive atmosphere a na. So alhamdulillah.
Daga ƙarshe ya gode ma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, bisa ƙoƙarin da yake na inganta ilimi a faɗin jihar Katsina. Wanda suka tofa albarkacin bakin su akwai mai garin Jami, Malam Abdullahi Lawal Bello, da Hajara Ibrahim Jami, da dai sauran shugabanni da masu ruwa da tsaki na makarantun da aka ziyarta.
Ni da jama'a ta wannan mu aka yi ma, mu aka taimaka ma, mu aka taimaka ma 'ya'yanmu, mu jikokinmu, duk mu aka taimaka. Insha Allah muna roƙon Allah ya ba mu ikon yi da wannan aiki.
Daga cikin tawagar akwai wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin injiniyoyi da ke jihar Katsina, sai wakilan shirin na Agile da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Saifullahi New Mobile Media Crew.